Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 1 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana yau Laraba a matsayin ranar hutun ma'aikatan jihar sakamakon shigowar sabuwar shekarar Musulunci. Gwamnatin ta bayar da hutun ne domin taya ɗaukacin al'ummar musulmin ƙasar murnar zagayowar sabuwar shekara ta 1445 bayan hijira. A nan kuma kamfanin mai na ƙasa NNPC ya yi ƙarin haske akan tashin farashin man fetur da aka samu a ƙasar a ranar Talata. Shugaban kamfanin Mele Kyari ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai. Ya ce ƙarin farashin na da nasaba da ƙarancin man fetur a ƙasar, inda ya ce hakan na da alaƙa da sauyin farashin daga kasuwa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa ta janye jami'anta masu kula da wasu tsofaffin jami'an gwamnatin ƙasar. Rundunar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta bayyana cewa mutanen su yi watsi da sanarwar da ake yaɗawa wacce ba ta da tushe balle makama. A nan ma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu makamai masu tarin yawa a yayin da ake ƙoƙarin shiga da su jihar Anambra. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin Twitter na rundunar. Onyema ya bayyana cewa jami'an sun kama makaman ne da taimakon bayanan sirri da suka samu. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa ya kori dukkan ƙwararrun likitocin da sauran ma'aikatan lafiyar jihar. Kwamishiniyar lafiya ta jihar Dr. Ngozi Okoronkwo ce ta bayyana hakan, ta ce labarin da ake yaɗawa ba shi da tushe balle makama. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Osun ta yanke wa wani fasto mai shekaru 45 da wani mai shekaru 23 hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin hallaka wata ɗalibar jami'ar LASU da ke jihar tun a shekarar 2019 da ta gabata. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Litinin, inda ta ce wanda ake zargi ya bayyana cewa ya yi amfani da sassan jikin matashiyar ne wajen yin tsafi da ita. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, Anas Muhammad Sani ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya.
Sunana Nasiru Muhammad Umar. Wallahi ina da lalura kansa ne na ƙundu, shine yake damuna. Eh, na je asibiti. Yanzu CT scanning na yi, shine suna neman kuɗi naira 377,000. Ina roƙo ga mahukunta da 'yan uwa da abokan arziki, abin da Allah ya hore gwargwadon hali a taimake ni in koma asibiti a mun aikin nan. Eh, ba a aiki ba.